Bismillahir Rahmanir Rahim. Rabo ajali, kashi na huɗu. Cike da murna an yabi ɗanta Suwaiba ta ce, "A hakan? Aiko ni ganin sa nake yi a motsa kaman fara." Oyiza ta ce, "Aiko ya girma wallahi, bari in bashi sweet. Ke ma akwai wata kyauta da zan miki." Cikin murna Suwaiba ta miƙe tana godiya ta bayan Oyiza jiki na rawa. 20,000 Oyiza ta bata ta ce ta ƙara jari, sannan ta bawa Abul sweet. Ta ce ya shanye kar ya ba kowa. Bakin Suwaiba ya kasa rufuwa tana ta godiya kamar wacce aka yi wa kyauta aljanna. Oyiza ta ce, "Haba, ba komai ai, zaman tare ne ya wuce komai. Ni ma aikin min abin da ya fi wannan." Har gate ta raka Suwaiba tana kallon Abul Bait har sai da ya shanye alawa da ta bashi tas, sannan ta juya gida. Suwaiba ta shiga gida da rawa tana ɗaga kuɗi sama, tana nuna wa Ma'u da ke yi wa Asiya ‘'yar Abida kitso. Rawa take yi tana ta habaici, wai wata sai dai bauta, amma ba ta samun kuɗi. Kullum sai aikin renon ‘'ya'yan da ba nata ba. Daga a bata ragowar abinci sai a bata na ɓatarwa. Ma'u ko kallonta bata yi ba ta ƙara sawa Asiya kitso. Ta yi mata wanka ta bata abinci ta goya ta kafin mamanta ta dawo daga aiki. Tun bayan isha'i Abul Bait ke kakarin amai kamar zai amayar da hanjinsa. Sai jike-jike Suwaiba take mishi tana bashi, amma ina, amai ya ki tsayawa. Kuɗin da Oyiza ta bata ta kalla, a zuciyarta ta ce, "Na san yanzu idan na ce zan kai shi asibiti sai na kashe fin 2,000." Ta yi maza ta mayar da su ta ce, "Ina, a gida zan zauna. Bari in jiƙa maka ta zargaje don da gani wannan aman haƙori ne." Ta tashi tana bincika ta zargade bata gani ba. Ta duba ko ina a ɗakin amma bata gani ba. Kuma ta san tana da shi don ko ɗazu ta gan shi. Ta miƙe ta fita da gudu ta shiga gurin Hajja don ba ta rabo da shi. Hajja ta dubo ta miƙo mata ta ce, "Allah ya bashi lafiya." Ta amsa da amin ta fita da gudu. Tana shiga ɗakin ta tarar da gawar shi, bakin shi duk ya ɓaci da jini. Wani irin ihu ta saki tana jijjiga shi tana kiran sunan shi. Da gudu Hajja da Ma'u suka shigo ɗakin. Ganin Abul Bait ya ɗaga masa hankali. Hajja ta ɗauke shi tana duba shi ko da sauran numfashinsa. Girgiza kanta ta ce, "Sai dai ki yi haƙuri Suwaiba, Allah ya karɓi abin shi." Ta ƙara sa ihu tana kuka tana birgima kamar taɓaɓɓiya. Da ƙyar aka lallashe ta ta yi shiru, aka yi mishi wanka aka suturce shi. Malam Atiku ya ɗauke shi ya kai shi ɗakin shi, ya yi kwanan keso a can. Aiki sosai Kyumi take yi wa Oyiza akan ta samu ɗa namiji. Ta ce mata ta nisanci Alhaji Bashir har tsawon kwanaki 3. A ranar na hudun ne za ta bata wani magani sai ta sa ya kusance ta. Haka kuwa aka yi. Oyiza ta ƙaurace wa shimfiɗa Alhaji Bashir, gashi mabuƙaci, gashi kuma ta hana shi kusantar Zinatu. Abin na damun shi, amma haka yake daurewa don kar ya ɓata mata rai. Suna zaune a ƙofar gidan shi shi da Alhaji Bara'u suna hirar rayuwa. Alhaji Bara'u ya tuno da wani tsimi a motar shi. Ya shiga ya ɗauko miƙa Alhaji Bashir ɗaya. Alhaji Bashir ya karɓa yana faɗin, "Menene wannan?" Alhaji Bara'u ya dariya ya ce, "Gwaggo ce ta aiko min shi daga Daura, maganin basir ne." Alhaji Bashir ya buɗe ya fara sha, ya ce, "Lalle irin wannan bauri haka, ai da ba su sa zuma ba da ƙyar zai shawo." Sai gurin 11 suka rabu, kowa ya shiga gidan shi. A ƙofar falo ya tarar da Oyiza cikin wata matsiyaciyar shiga mai tada sha'awa. Ya ƙarasa kusa da ita ya zauna. Ta matsa sosai, ta ce, "Me haka kuma?" Idan sai ya ja ya ce, "Ki taimake ni, Safiya." Ta yi tsaki ta miƙe tana faɗa, "In taimake ka akan me? Ni fa bana son jaraba. Na faɗa maka kai min haƙuri na tsawon kwana 3, jibi ne fa. Ni bana son gajen haƙuri wallahi." Ta wuce ciki ya bi ta da sauri, ta yi maza ta saki ta datse ɗakin. Ya koma ya zauna cikin tashin hankali. Marashi ya ji tana murɗa mishi sosai, ya rasa yadda zai yi, sai juyi kawai yake. Kamar an mintsine shi ya miƙe riƙe da mara, ya wuce ɗakin Zinatu. Tana zaune tana addu'a tana kai kukanta gurin Allah, ya murɗo ƙofar ya shigo. Ta waigo ta kalle shi ta miƙe da sauri saboda ganin yadda idonsa ya ja. Ta ƙarasa kusa da shi cikin damuwa ta riƙe shi tana faɗin, "Lafiya, me ya same ka?" Kankame ta yana fitar da wani wahalallen numfashi ya ce, "Ki taimake ni, Zinatu. Dan Allah ki taimaka min in sauke nauyin da ya rataya a wuyana a kanki saboda ina cikin mawuyacin hali." Ta riƙe shi sosai ita ma ta ce, "Babu wani taimako tsakanin mata da miji. Duk lokacin da kake buƙata ta a shirye nake dan amsa kiranka." Ya sauke ajiyar zuciya ya ce, "Allah ya miki albarka, Zinatu." Nan suka shiga faranta ran junansu. Tabbas zuciyar shi ta yi missing Zinatu ta kowane ɓangare, amma ya rasa me yake tokare shi da har baya iya kyautata mata. Alhaji Bashir ya ji daɗin wannan daren saboda ya yi gamsuwar da ya daɗe bai yi ba. Ga Zinatu ma haka abin yake. Dan ganin daren ta yi kamar ya fi sauran dararrukan su, amma ta danganta shi da missing ɗin mijinta da ta yi. Sai da ya wanka a ɗakinta yana sa mata albarka, sannan ya fita cikin tsananin ciwon kan da ya rasa dalilin shi. A daren rana Alhaji Bashir da zazzaɓi ya kwana, sauƙinta ma ya sauke wani nauyin. Sai kawai ya ji da zazzaɓin.
Satin Alhaji Bashir ɗaya yana zazzaɓi har sai da ya sha allurai. Zinatu ke kula da shi don Oyiza fushi take da shi. Tun sanda ta gan shi ya fito daga ɗakin Zinatu a ranar. Ga kuma maganin da Kiumi ta bata ya wuce ka'idar amfani da shi saboda ciwon da yake yi. Ran da ta ga alamun ya ji sauƙi ne ta fara neman hanyar da za ta yi amfani da maganin har ya kusance ta. Hakan ce kuwa ta faru. Sai da ta san yadda za ta yi da kisa da yaudara har ya kusance ta. Oyiza ta kasance cikin farin ciki a wannan daren. Dan gani take ma har ta haifi ɗan da komai zai dawo under control ɗinta. Bayan wata 4. Zinatu ce zaune suna hira da Abida da ke da tsohon ciki. Abida ta kalli Zinatu ta ce, "Matan nan fa ni ban gane miki ba. Tun wata 2 da suka wuce na ga kin canza, kin yi wani fresh. Yanzu kuma gabaki ɗayanki kin yi fam, sai ka ce mai ciki." Zinatu ta shafa cikinta ta ce, "Sai ka ce yin cikin wasan yara ne, ko sign fa ni ban taɓa ji ba." Abida ta ce, "Ki ji ki da wata magana. Ai akwai cikin da haka yake, ba a taɓa gane shi sai in ya fito da kanshi. Kuma wallahi alamu sun nuna cikin nan ya daɗe a jikinki." Zinatu ta yi dariya sosai ta ce, "To Dr. Abida, na ji bayananki. Dama ana jini in ana da ciki?" Abida ta ce, "Nawa akai, ke dai ina zuwa." Gida ta shiga ta ɗauko ragowar PT strip ɗin da ta yi amfani da shi farkon cikinta, sannan ta dawo ta bata kwalba ta ce ta je ta yi fitsari. Zinatu ta miƙe tana dariya tana faɗin, "Abida kenan, wahala kawai zaki ba kanki." Abida ta ce, "Tunda dai baki zaki sha wahala ba, to me na complain?" Ta yi dariya haɗi da shiga bayi, ta yi fitsari, ta fito ta miƙa mata kwalbar. Wani irin ihun murna Abida ta da ta ga positive. Ta kalli Zinatu ta ce, "Wallahi na yi tunanin haka, wayyo daɗi kashe ni." A ruɗe Zinatu ta shafa cikinta ta ce, "Kina nufin ciki gare ni? Yomin akwai halitta mai rai a ciki na?" Abida ta ce, "Sosai ma kuwa. In baki yadda ba, gobe ki shirya kafin na tafi karɓar hutun haihuwa mu je asibiti." Idanun Zinatu suka ciko da ƙwallon farin ciki. Ta ce, "Abida, ban san irin farin cikin da zan yi ba idan har wannan magana taki ta tabbata. Allah ka tabbatar da wannan magana, ka sa Abida ta faɗa a bakin mala'iku." Abida ta amsa da amin Zina. Tashi Zina ta shiga ɗaki ta cire rigarta tana kallon kanta a madubi. Ƙirjinta ne kaɗai ya ciko amma mararta a shafe take. Ta mai da rigarta tana addu'ar Allah ya tabbatar da wannan abu. Washe gari tun da asuba ta gama shiri. Dama bata rintsa ba, tana ta addu'a. Karfe 8 daidai ta fito suka wuce don mai gidan baya gari, sun yi tafiya shi da Oyiza mai laulayi. Wai ba ta son warin gidan da kuma Najeriya ma baki ɗaya. AKTH suka nufa. Ba su wani sha wahala ba saboda akwai kawar Abida a asibitin. Test ɗin jini aka yi mata aka tabbatar da tana da ciki. Aka rubuta mata scanning aka ce ta je ta yi. Scanning ɗin kuma ya nuna tana da maƙalallen ciki ɗan wata 4. Hamdan kasiran ɗayiban mubarakan fi. Abin da Zinatu ke faɗa kenan tana kuka. Sai da suka gama komai a asibitin Abida ta maida ta gida cike da murna. Ta tsaya ta yi wasu Ma'u albashir sannan ta wuce aiki. Lokacin Hajji da Ma'u suka shigo suna taya ta murna. Har ta ɗaga waya za ta kira Alhaji Bashir ta faɗa mishi, sai ta zuciyar ta hana ta. Haka gida ma so take ga baki ɗayansu ta yi musu surprise. Kula sosai take ba cikinta da ya kai wata 5. Har ta fara zuwa awo, Alhaji Bashir da Oyiza ba su dawo ba. Gidan Abida take zuwa su yi hirarsu lokacin ta haifi ɗanta mai suna Jabir. Cikin Zinatu na da wata 7 su Oyiza suka dawo, ita ma da nata cikin watannin shi 7. Ta fito cikin hijabi tana masa sanne da zuwa. Alhaji Bashir ne kaɗai ya amsa ba yabo ba fallasa. Ta kalli Salma ta ce, "Ummu, ya hanya?" Salma ta yi mata banza ita ma suka wuce ɗaki ita da mamanta. Sai da Alhaji Bashir ya wanka ya huta sannan ya fito cin abinci. Zinatu ce ta yi serving ɗin shi tana mishi hira, yana amsawa jefi-jefi. Bayan ya gama cin abincin ne ta fara mishi magana cikin hikima. Ta ce, "Ranka ya daɗe, kuɗi nake so." Ya yamutsa fuska ce, "Me zaki da kuɗi?" Ta sunkuyar da kanta ƙasa, ta ce, "Siyayya nake so in je in yi wa kyautar da Allah ya bani." Cikin rashin fahimta ya ce, "Ban gane ba." Ta ɗaga hijabin jikinta, ta ɗauko hannun shi ta ɗora akan cikinta. Ta ce, "Allah ya azurta ni da ciki har na tsawon wata 7." Karab a kunnen Oyiza da ta fito cin abinci. Fuskar Alhaji Bashir ta kasa ɓoye farin cikin da yake ciki a wannan lokacin. Ya janyo ta ya zauna da ita akan kafar shi, san bai kula da Oyiza ba ma. Ya kalle ta yana shafa cikinta da ya ɗan taso, ya ce, "Da gaske Zina?" Ta gyaɗa mishi kai. Ya yi murmushin jin daɗi. Ji yake yi kamar wannan ce haihuwar da za a yi mishi ta fari. Ya ce, "Allah ya fito min da abin da yake cikinki kuma ya sa namiji ne." Ta maza ta toshe mishi baki ta ce, "Namiji da mace duk Allah ne ke halittar su. Mu yi fatan samun masu albarka shine kawai yallaɓai." Ya ji wata nutsuwa ta ratsa shi, ya ce, "Haka ne, Allah ya ba mu masu albarka." Suka ji an ja tsaki mai ƙarfi. Suka waiga suka ga Oyiza ta yi gaba sai huci take yi kamar zakanya. Kawo da kanshi ya ci gaba da kallon cikin Zina.
Yana faɗin gobe ta shirya za su je siyayya da kuma asibiti a ƙara duba lafiyarta. Sun daɗe suna hira cikin jin daɗi, ya ma manta da wata Oyiza a rayuwar shi. Oyiza kuwa tana shiga ɗaki ta mai da Salma ɗakinta. Ta hau kan buzun tsafinta, sai ga ta ta bayyana gaban Kyumi. Idan ta jawar take faɗa wa Kyumi halin da take ciki. Kyumi ta iyayenta da duk wasu dabar da za ta yi. Ta ce, "Oye, wannan cikin ba zai zube ba. Cikin jikinta na tare da kariyar addu'o'i sosai. Sai dai ki bari idan ta haife shi sai ki san abin yi." Cikin tashin hankali ta ce, "My lord, to idan ta haifi namiji fa?" Kyumi ta ce, "Sai in kin so zai rayu in ya fito duniyar." Hankalin Oyiza ya dan kwanta, ta yi sallama da Kyumi, ta ɓace ta nufi gida. Ciwo take ji sosai, amma hakan bai hana ta ci gaba da aikinta ba da kuma tasbihi a bakinta. Wani irin murɗawa mara da ta yi har sai da ta tsuguna da sauri tana faɗin, "Ya hayyu ya qayyum bi rahmatika astaghith aslih li sha'ani kulli wala taqilni ila nafsi tarfata aini." Da dai ta ga abin kamar gaba yake yi, ta miƙe ta hanyar falo tana maimaita addu'o'i a bakinta. Oyiza na zaune tana cin abinci Zinatu ta shigo da ƙyar. Ta ce, "Dan Allah Safiya ki taim." Ta kasa ƙarasa saboda wani irin nishi mai ƙarfi da ya zo mata. Oyiza ta yi tsaki ta juya tana addu'ar Allah ya sa ta mutu ita da ɗan cikinta. Kuka Zinatu take yi sosai, ga wani irin ruwa da yake bin kafarta. Sallamar Abida ta ji, nan da nan ta ji kamar an sauke mata fiye da rabin ciwon nata. Da sauri Abida ta ƙaraso ta ajiye Jabir ta ce, "Haba Zinatu, ai da sai ki kira ni a waya." Zinatu ta gimtse baki tare da riƙe hannun Abida da take kiran Ma'u a waya. Da sauri Ma'u ta shigo suka kama ta. Abida ta kalli Oyiza ta ce, "Daɗin abin da ya naƙuda Allah bai ɗauke wa uban kowa ba. Kowace ‘'yar iska za ta ɗanɗani nata in lokaci ya zo." Oyiza ta harzuƙa matuƙa, ta miƙe tana bala'i, suka fita suka yi banza da ita. Direban gidan ya ƙaraso da sauri suka wuce asibiti. Sai na shiga Allah ya taimake ta bata yi wata doguwar naƙuda ba, ta haifo ɗanta namiji, kyakkyawa mai kama da iyayen shi. Likitoci suka shirya bebi suka kimtsa maman shi, suka kwashe mata jini, suka tura ta ɗakin hutu. Murna a gurin su Ma'u ba a cewa komai. Abida ta kira Alhaji Bashir ta yi masa albishir. Murnar da ya a lokacin ba mai faɗuwa ba ce. Sai da ya je gida ya shirya sannan ya fito zai tafi asibitin. Oyiza ta fito riƙe da ƙugu ta ce, "Ina za ka je?" Ya faɗa ta fara ya ce, "Hospital zani, Zinatu ta haihu." Oyiza ta kauda kanta ta ce, "Allah ya raya." Ya amsa da amin. Har ya yi gaba ta tuna ta kwala mishi kira. Ya tsaya yana faɗin, "Lafiya?" Ta ce, "Me ta haifa?" Ya ce, "Baby boy." Ji ta mara ta yi wani irin murɗawa cikin ruɗewa ta ce, "Namiji kenan ta haifa?" Ya ce, "Eh mana." Ya shiga mota cikin farin ciki ya wuce ya bata a nan tsaye kamar an dasa ta. Hawaye masu zafi suna kwaranya a idanunta. Cike ta juya tana tafiya da ƙyar, ga baƙin ciki ga ƙullewar mara. A gado ta kwanta tana kuka sosai kamar wacce aka yi wa mutuwa. Sai da ta yi kuka mai isarta sannan ta yi shiru da tunanin ita ma fa cikin gare ta. Kuma Kyumi ta bata assurance ɗin namiji za ta haifa. Yanzu kawai abin da ya rage mata shine ta san yadda za ta yi ta kashe jaririn nan tun kafin ya girma ya san kanshi. Da wannan tunanin zuciyarta ta yi wasai ta miƙe ta shiga wanka. Kwanan Zinatu 4 da haihuwa, kullum da daddare Alhaji Bashir na makale a ɗakin su. Duk wanda ya gan shi a wayannan kwanakin ya san yana cikin farin ciki. Haka mai jego na samun kulawa daga gurin makotanta da kanwar kakarsu Yadukko da ta zo daga Kamaru. A ranar da suka cika kwanaki 6 da yamma sun yi wanka ita da bebi. Yadukko ta ɗebo dushi ta sa garin habatus sauda a ciki. Tana tara hannunta akan hayakin idan ya ɗauki zafi. Sai ta ɗora akan cibiya da marar jaririn tana karanto addu'o'i tana tofa mishi. Juyawa Oyiza ta yi da sauri, ta tunkaro ɗakin da wasu maganganun tsafinta, wanda Kyumi ta ce idan har ta shafi bebin da maganin hannunta, to tabbas jininsa zai kafe ya mutu. Jin hayakin ta kamar zai tafi da ranta. Ta shiga ɗaki da sauri ta datso ƙofa tana haki haɗi da ƙaƙarin amai. Ta daɗe sosai a haka kafin wani irin murɗaɗɗen ciwon mara ya dawo da ita daga duniyar azabar shakar hayakin habatus sauda. Ciwon da Oyiza ta ji ne yasa ta sakin ihu tana ƙarawa kamar zarariya. Babu wanda ya ji ta, dan siya duk suna can suna hira da su Hajja da ta shigo a lokacin, suna ta preparation ɗin suna da za a yi washe gari. Sai da ta galabaita sosai tana ihu tana faɗin, "Oh my lord, Kyumi, where are you?" Ma'u ce ta fara jin ihun saboda zagayawa da ta yi baya don kwaso shanyar bebi. Da sauri ta zagayo ta faɗa masa suka miƙe suka yi ɗakinta. Suka shiga marɗawa suna ta bugawa amma ya ƙi buɗewa saboda ta sa ki. Kiran Alhaji Bashir Zinatu ta yi lokacin har Oyiza ta suma saboda azaba. Cikin 'yan daƙiƙu ya baro inda yake ya dawo gida ya ɗauki spare key ya buɗe ɗakin. Kwance take cikin jini don har ta suma. Da sauri suka ƙarasa suka kama ta suka sa ta a mota sai asibiti. Ɗakin tiyata aka wuce da ita kai tsaye. Cikin gaggawa likitoci suka shiga ceton ranta ita da bebin.
Cikin nasara suka samu fitowa da baby mai kyan gaske, ga ta katuwa. Dan da suka yi weighing ɗinta ta kai 6.2 kg. Doctor ya yi ma Oyiza PS. Nurses suka shirya baby suka fito ma Alhaji Bashir da ita. Cikin murna ya karɓe ta yana kallonta yana kuma mata addu'a. Ita ko Oyiza can cikin dare ta farfaɗo tana kuka. Wata nurse ce a gefenta da Yaduko suka matso suka riƙe ta suna faɗin sannu. Ta kwanta lamo tana shafa cikinta. Da ƙyar take iya buɗe bakinta tana furta kalma. Ta ce, "Na haihu ne?" Yaduko ta ɗaga mata kai, ta ce, "Eh, kin haihu." Ta yi murmushin da bata san sanda ya fito ba saboda azabar ciwo. Ta ce, "Ina yaron yake?" Yaduko ta fito da bebin cikin gadon jarirai, ta ce, "Ga ta nan." Cikin rashin fahimta Oyiza ta kwalalo da sassun idanuwanta. Ta ce, "Ga ta nan ko gashi nan?" Yaduko ta ce, "Ga ta nan dai, ina ga baki ji da kyau bane." Oyiza ta waiga a hankali ta kalli bebin, ta juya da kanta tana kuka ta ce, "Why? Kiumi, why? Me yasa zan haifi mace? Kin manta alƙawarin da kika yi min? Me yasa Zinatu za ta haifi namiji ni mace? Me yasa zan yi ta haihuwar mata?" Magana Oyiza take yi cikin zaucewa, ta ma manta da Yaduko a kusa da ita. Sai da ta yi kuka sosai, nurse ta zo ta yi mata allura sannan ta samu ta yi bacci. Yaduko ko koma ta zauna tana kallon Oyiza da mamakin furucinta. Tabbas sai sun miƙe akan Zinatu da ɗanta, saboda wannan furuci na Oyiza ba ƙaramin ɗaga mata hankali yayi ba. Kiumi? Kalmar da ta dinga maimaitawa kenan a cikin ranta, wace ce kuma Kiumi? Tambayar da Yadukon ta wa kanta kenan, ta kasa samun amsa. Daga ƙarshe ta miƙe ta shiga ta yi alwala. Ta fara nafilan nema wa jikokinta tsari daga sharrin maƙiya. Ranar suna jariri ya ci suna Affan. An yi taron suna na gani na faɗa. Mutane sun zo sosai taya su murna. Faɗin farin cikin da su duka biyun suke ciki ɓata lokaci ne don ba zai taɓa misaltuwa ba. Oyiza kuwa tana can cikin baƙin ciki, don tunda ta farka an yi an yi ta ba bebi nono taƙi. Kuka kawai take yi tana tafka da warwara. Maimakon isharar da Allah ya nuna mata ya sa ta saduda, ta san babu mai yi sai shi, amma ta ƙi ganewa. San ba ta yi giving up ba, sai ma wani ƙarin mugunta da zuciyarta ta naɗo. Babu abin da ya fi ɗaga mata hankali sai cewa da doctor ya mahaifarta ba za ta ƙara riƙe kwai ba saboda ta samu gagarumar matsala. A wannan lokacin likitoci sun ga bori, saboda tsine musu ta dinga yi tana ta faman zagin su. Da ƙyar Alhaji Bashir ya lallaɓa ta da kalamai masu kwantar da hankali. Kwanan ta 4 asibiti aka sallame ta, ta dawo gida da mugun ƙuduri a cikin ranta. A zuciyarta ta ce wannan karan ita za ta zama shaiɗaniyar kanta. Dan ta ga yanzu aikin Kiumi baya tafiya mata yadda ya kamata. Haka ta ci gaba da jinyar jikinta da kula da ‘yarta wacce ta ci suna Farida. A kullum idon Oyiza na side ɗin Zinatu, ta ga ko sun bar Afan shi kaɗai. Amma ba ta samun wannan damar, saboda yadda Yaduko take manne da shi a koda yaushe. Sai da Yaduko ta yi wata 2 a gidan tana kula da Zinatu. Tun ana saura sati ɗaya ta tafi. Kullum dare ba ta da aikin da ya wuce yi wa Zinatu faɗa akan ta kula da kanta da ɗanta da kuma addu'a. Zinatu sai dai kawai ta yi dariya, don abin na Yaduko ya zame mata kamar waƙa don kullum sai ta maimaita shi. Salma ta kalli mahaifiyarta ta ce, "Kika ce wannan na wannan na Afan ko?" Oyiza ta ce, "A'a, wannan ne naki. Ki kula fa sosai." Ta gyaɗa kanta ta fita da gudu, Farida na binta a baya. Afan na zaune suna bin karatun laptop ɗin yara na Alifin Ba'un shi da Jabir. Lokacin shekarar shi 2.5 shi da Farida. Ita kuma Salma na da kusan 6. Dafa shi Salma ta yi saurin ɗago kan shi. A razane ya matsa don mugun tsoronta yake ji saboda dukan da take mishi. Zama ta kusa da shi tana ƙara duba ice cream ɗin don ta tabbatar da wanda momi ta ce na Affan ɗin ne. Ta miƙa mishi tana murmushi ta ce, "Gashi in ji momi." Cikin gwaranci Farida ta ce, "Wancan ne nashi." Salma ta harare ta ce, "Wannan ne." Farida ta dage akan ɗayan ne saboda ta fi Salma wayo. Kuka ta fashe da shi da ta ga alama Salma ba za ta bashi wanda momin ta ce ta bashi ba. Da sauri Zinatu ta fito, ta ce, "Lafiya? Me aka miki, Farida?" Salma ta ce, "Ice cream momi ta bani ta ce in kawo Affan. Kuma wannan ne nashi, wai ita dole sai na bashi nawa." Cikin kuka Farida ta ce, "Wancan ne momi ta kaya mishi shuga. Kuma shaciji." Gaban Zinatu ya faɗi sosai, ta ce, "Duk ku bari in raba muku gardama. Ke Salma, je ki ƙara tambayowa wanne ne na Affan ɗin." Da gudu suka fita suka bar Zinatu cikin jimamin magana Farida. Inna lillahi. Ta faɗa tana ƙara roƙon Allah ya tsare mata ɗanta da a kullum sai an kawo mashi harin kisa tun yana ƙaramin shi. Shafa kanshi ta shi da Jabir. Ta ce ma Jabir, "Tashi ku je gidan Anti Ma'u kafin ummanka ta dawo, kaji?" Ya gyaɗa mata kai ya kama hannun Affan don ya fi Affan ɗin wayo.
Har sun fita ta tana da karsa haɗu da Salma ta bashi ice cream ɗin ya sha. Ta bi su da sauri ta ce, "Ku dawo, bari Gaji ta dawo daga kasuwa sai ta kai ku kunji." Ta kamo hannunsu suka shigo ciki, daidai lokacin da su Salma suka dawo da ice cream ɗaya. Suka ce, "Gashi, wannan ne nashi." Zinatu ta amsa ta ce, "To ku ce ya gode sosai." Salma ta ce, "Mommy ta ce ya sha a gaban mu sai mu tafi." Zinatu ta ce, "To an gama yaran kirki, bari na raba musu shi da Jabir." Ta miƙe ta shiga kicin. Allah ya taimake ta akwai nashi na jiya a fridge. Ɗaukowa ta raba musu shi da Jabir ɗin, ta fito ta miƙa musu. Ta ce, "Gashi, maza ku sha ku tafi gidan Anti Ma'u. Wanda bai shanye ba a gida zai zauna." Suka karɓa suka fara rige-rigen sha. Salma da Farida suka fito da gudu. Tun kafin su kai ɗaki suke rige-rigen faɗin, "Mommy ya sha." Suna ƙarasawa ta toshe bakinsu ta ce, "Ku rufe min baki ku wuce ku bani guri." Suka wuce ciki suka ɗau nasu suna sha. Oiza ta zauna cikin farin ciki don ta san yau babu makawa aikinta ya ci, tunda har sun tabbatar mata ya sha. Har bayan isha'i tana kasa kunne ta ji ihu, amma shiru take ji, hankalinta ya fara tashi.
Masu sauraro, ku yi haƙuri mu dasa aya a nan, sai mun haɗu da ku a kashi na gaba. Ku kasance tare da Pinkish Lady. Sai an jima.